Assalamu alaikum masu sauraro. Ni burina guda ɗaya ne jal a cikin wannan duniya, kuma bai wuce na ganin na yaɗa addinin Allah ba bisa doron ƙasa. Tunda na taso a rayuwata ban taɓa yin soyayya ba, kuma ban taɓa sanin wata ‘ya mace ba. Ban taɓa mallakar dinari 100 ba don amfanin kaina. Bana ajiya don tara abin duniya. Bana ajiye abincin da zan ci in an jima, ba ma gobe ba, amma saboda na yi iman da cewa babu mai ciyarwa da shayarwa face Allah, ban taɓa rasa abincin da zan saka a bakina ba. Ina mai gargaɗinku da kada ku kuskura ku ce za ku yi wani abu da ya danganci cin amanarmu ko yaudararmu daga nan zuwa cikin kwana 3 sa'ad da za ku sami lafiya. Mu ci gaba da tafiya zuwa gidan Boka Bazzaka Ibn Falsaru. Gama faɗin hakan ke da wuya sai jarumi Aisar ya juya ya fice daga cikin tentin. Bawa Dufur ya bi shi da sauri ba tare da ya yarda ya juyo ya haɗa idanu da tsohon mai gidansa ba, wato Sarki Kushubul Manaf. Fitar su ke da wuya sai Sarki Imsan ya dubi Sarki Kushubul Manaf ya ce, "To yanzu wace shawara ka yanke mana? Shin kana nan akan bakanka na cewar za mu sace Gimbiya Lusera mu gudu, ko kuwa za mu ci gaba da bin su har zuwa gidan Boka Bazzaga mu ga yadda za ta wakana tsakaninsa da jarumi Aisar?" Sa da Sarki Kushubul Manaf ya ji wannan tambaya sai kyalkyale da dariya har da doka tafin hannunsa a ƙasa kamar wanda aka yi wa bisharar samun mulkin duniya gaba ɗaya. Lokaci guda kuma sai ya turɓuna fuskarsa ya dubi Sarki Imsan ya ce, "Ai da kai mun raba gari, babu wata mu yi aiki ko shawara tare, tunda na fuskanci cewa zuciyarka ta fara karkata zuwa ga jarumi Aisar da sabon addininsa. Abin da nake so da kai shine kowa tasa tafi shi, amma kada ka kuskura ka ce za ka sami ni idanu ko kuma ka kai tsegumina wajen su jarumi Aisar." Sada Sarki Imsan ya ji wannan batu sai murmushi ce, "Na yarda da duk wannan sharaɗi, to amma ni ma ina da wani sharaɗin guda ɗaya. Ba komai ba ne wannan sharaɗin nawa ba, face daga yau babu batun taimakon juna a tsakaninmu, tunda ka ce kowa tasa tafi shi. Idan ka ganni a cikin masifa ko halaka zan yi, kada ka kawo mini ɗauki. Ni ma idan na ganka a cikin hakan ba zan taimaka maka ba." Sarki Kushubul Manaf ya kyalkyale da dariyar farin ciki ce, "Na yarda da hakan 100%." Kamar yadda jarumi Aisar ya faɗa haka al'amarin ya kasance, wato sai da su Sarki Kushubul Manaf suka shafe kwana 3 cif suna jinya, sannan suka sami ƙarfin jikinsu sosai. Kuma duk raunukan da ke jikinsu sai suka ƙame tamkar wajen bai taɓa darewa ba. Hatta ƙunar da ke kan gadon bayansu ta warke su har ta fara yin ɓawo tana ɓarewa da kanta. In ba don taban wutar ba, da mutum ma ba zai taɓa ganewa cewa sun ƙone ba. Su kansu al'amarin ya yi matuƙar ba su mamaki, kuma ya razana su bisa ganin yadda suka warke cikin kwanaki 3 kacal. Tabbas dai ko aikin sihiri ne wannan, to mai sihirin ya cancanci yabo da jinjina. Kafin su Sarki Kushubul Manaf su farka daga baccin safe, tuni Bawa Dufur ya kawo musu abincin kalaci. Haiman, Aisar da Gimbiya Lusera kuwa tuni sun gama shirin ci gaba da tafiya. Lokacin da su Sarki Imsan suka farka daga bacci suka yi arba da abincin kalaci a gabansu yana jiransu. Sai suka gane cewa lallai sun makara, don haka sai suka miƙe cikin gaggawa suka kimtsa sannan suka ci abincin. Suna hattamawa ne Bawa Dufur ya shigo ya zube ƙasa cikin girmamawa ya kwashi gaisuwa, sannan ya gaya musu cewar ga su jarumi Aisar can a tsaye suna jiransu. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Sarki Imsan da Sarki Kushubul Manaf suka ɗaura ɗamararsu kuma suka ɗebo kayan yaƙinsu suka zuba a jikinsu, sannan suka fito daga cikin tentin. Suna fitowa kuwa suka yi arba da su Aisar bisa dawakansu. Tuni ma sun naɗa tentinsu an ɗora a kan raƙumi. Nan dai su Sarki Imsan suka je suka hau nasu dawakan. Shi kuwa Bawa Dufur sai ya sauri ya naɗa tentin su Sarki Kushubul Manaf, shi ma ya kwance nasa dokin ya hau. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka kama hanya aka nausa zuwa cikin daji aka yi ta tafiya ba sassauci. Sai da aka shafe kwana 6 ana tafiya ba tare da an haɗu da wani mugun abu ba, kuma ba a tsayawa face idan lokacin sallah yayi. Shi kansa jarumi Aisar ya yi matuƙar mamakin yadda suka shafe kwanaki har 6 suna yin wannan tafiya ba tare da Boka Bazaga ya sake turo musu wani harin ba na ba zato ba.
Domin ya san da zuwansu kuma ya san abin da ke tafe da su. Shi dai jarumi Aisar ya zaƙu da ya ga sun iso gidan Boka Bazaga domin ya arba da ‘yar uwarsa Zahirat, wacce rabonsa da ita tun tana yarinya ƙarama. Duk da cewa jarumi Aisar baya sanyi da yin addu'a tun da aka fara wannan tafiya, amma sai ji hankalinsa a tashe ke saboda rashin sanin abin da ka iya faruwa da kuma idan sun isa gidan Boka Bazaga. Abu na farko dai, yana tsoron kada Boka Bazaga ya kashe masa ‘yar uwa idan ya ga zai halaka. Abu na biyu kuma, yana tsoron kada lafiyar abokan tafiyarsu ta taɓu ko ma su rasa rayuwarsu gaba ɗaya. Shi kansa ba shi da yaƙinin cewa zai isa gidan Boka Bazaga a raye kuma cikin ƙoshin lafiya, amma zai ci gaba da roƙon Allah akan ya ba shi ikon hakan. A ranar kwana na shida ne suka yada zango a bakin wata ƙorama da yammaci sakaliya. Suna tsayawa a wajen sai jarumi Aisar ya ji gaba ɗayan tsigar jikinsa ta tashi, jikinsa ya ba shi cewar lallai ba za a rasa wani mugun abu ba a wannan wuri, don haka sai ya kasa sakin jikinsa ya komai. Ko sauka daga kan dokinsa bai yi ba, ya matso wajen Haiman, Lusaira da Dufur ya ce da su, "Ku lazumci addu'o'i na neman tsari, ina ji a jikina cewar akwai wani mugun abu a wajen nan." Kurji wannan batu sai su Haiman suka kama yin addu'o'i. Sarki Kushubul Manaf da Sarki Imsan kuwa tuni sun sauka daga kan dawakan nasu, sun ɗaure su a cikin wata bishiya, har ma sun je bakin ƙoramar sun tsugunna sun fara wanke fuskokinsu da shan ruwa. Amma da suka ga su jarumi Aisar sun ƙi zuwa su taya su shan ruwan, sai jikinsu ya ba su cewar lallai akwai wani abu. Don haka sai suka yi zumbur suka miƙe daga bakin ruwan da nufin su koma inda dawakansu suke su hau. Wata irin iska mai ƙarfi wacce ta kaɗa a cikin ƙoramar game da wata irin ƙara mai firgitarwa ce ta sa suka waigo baya a matuƙar firgice suna masu zara takubansu. Kawai sai suka ga wata runduna ta mayaƙan aljanu mara adadi suna fitowa daga cikin ƙarƙashin ƙoramar, kowannensu ɗauke da mugun makami mai matuƙar hatsari ga dukkan halitta. Tsananin girman waɗannan aljanu game da kwarjininsu da muninsu ya isa ya sa mutum ya haukace kuma zuciyarsa ta buga ya faɗi ƙasa matacce. Su kansu su Sarki Kushubul Manaf ƙarfin sairin tsafinsu ne ya sa ba su ɗimauce ba. Su kuwa su jarumi Aisar addu'a ce ta yi musu garkuwa. Ko da Sarki Imsan da Sarki Kushubul Manaf suka ga dubbannan mayaƙan aljanun sun nufo kansu riƙe da muggan makamai suna ihu da ƙaraji za su yi musu rubdugu, sai suka falfala da gudu zuwa inda su jarumi Aisar ke tsaye bisa dawakai, waɗanda su ma tuni sun zara takubbansu. Kai hatta bawa Dufur, wanda bai san komai ba sai aikin bauta, don bai ma taɓa fita filin yaƙi ba, amma sai gashi ya zara takobi yana ta karanta addu'a a cikin ransa. Ita kuwa Gimbiya Lusaira tuni zuciyarta ta ƙeƙashe ga barin tsoro, kuma tuni ta zaro wani mashi daga cikin kayan guzurinsu ta riƙe. A guje su Sarki Imsan da Sarki Kushubul Manaf suka koma bayan su jarumi Aisar suka tsaya. Ga makaman yaƙin a hannunsu, amma kuma jikinsu tsuma yake kamar ka ce ƙyat su yadda makaman su ruga, sai ka ce ba jarumai ba. Ba komai ne ya firgita su Sarki Kushubul Manaf ba face abu biyu zuwa uku. Abu na farko shine yawan waɗannan dakarun aljanu ya ninka na waɗancan mayaƙa da suka kawo musu hari a baya, waɗanda suka kasance dakaru na mutane ne da dodanni. Abu na biyu kuma girmansu da kwarjinin waɗannan dakarun mayaƙa ya ninka na waɗancan sau uku. Abu na uku kuwa shine sun tuno da irin tsananin wahalar da suka sha a wancan karon lokacin da suka yi mugun artabu da wannan rundunar aljanu, mutane da dodanni, wacce in ba don jarumi Aisar ya yi musu addu'a ba da tuni sun halaka. Bisa mamaki sai jarumi Aisar ya ga Gimbiya Lusera ta zo ta jera da su shi da Barde Haiman tana mai riƙe da mashinta, kuma da ganin irin riƙon da ta yi wa mashin ba riƙo ba ne irin na ɗan koyo ba, riƙo ne irin na ƙwararren mayaƙi wanda ya saba gumurzu a tsakiyar mazaje a filin daga. To wai shin dama Lusaira ta iya yaƙi ne amma ba ta taɓa nuna jarumtakarta ba? Jarumi Aisar ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa, lokaci ɗaya kuma ya samar wa kansa amsa. Ko ma dai menene, ai zan gani da idanuna. Lokacin da ya rage saura bai fi tazarar kamu 20 ba tsakanin rundunar waɗannan mayaƙan aljanu da su Sarki Aisar, sai kawai Gimbiya Lusera ta ruga da gudu ta tare aljanun tun kafin kowa ya yunƙura. Ta ratsa ta tsakiyarsu da ƙarfin tsiya, ta hau su Da duka da suka. Ai kuwa sai gashi tana karkaɗe su, tana tarwatsa su, duk da cewa sun yi mata rubdugu kuma suna ta kai mata mugayen hare-hare ta sama da ƙasa ta kowane gefe. Ko da jarumi Aisar ya ga hakan sai ya yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.